Gimbiya a matan aljan, ya aljanu ku zo ku taya ni ranar da zan yi wa masoyi na rawa da waƙa ina juyi saya saya baya baya saya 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 saya. Ya gimbiya a matan aljan, saya saya ƙauna ta mamaye ruhinki baya baya. Ni gimbiya a matan aljan, saya saya ƙauna ta mamaye ruhina baya baya. Ƙauna ta mamaye ruhina saya saya a gare ka jarumi mai sona baya baya kar ka bani kunya muradina. A matan aljan gani gaka. Gimbiya a matan aljan, saya saya ƙauna ta mamaye ruhinki baya baya.
Baba.
Eh?
Ai baba baki sani ba. Mafarki nake ko da yaushe. Wata fara bafulatana kamar balarabe haka za ta dinga bina a mafarki.
Haka ne?
To yanzu babu abin ya ma ban mafarki ya dawo ko a zahiri.
A zahiri ido da ido.
Ina tafiya kawai sai ji ana kira na sai in fara waige waige ina
La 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 faran mace.
Faran mace. Kamar ɗan Fulani kamar
Ai wannan mafarkin ta daɗe tana zuwa maka. Ai aljana ce.
Tunani za ki tafi.
Amma
Damishiri, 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 damishiri. Kagin biya a matan aljan, ya aljanu ku zo ku taya ni ranar da zan yi wa masoyi na rawa da waƙa ina juyi saya saya baya baya saya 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 saya. Ya gimbiya a matan aljan, saya saya ƙauna ta mamaye ruhinki baya baya. Ni gimbiya a matan aljan, saya saya ƙauna ta mamaye ruhina.
Wani soyayya girka ya gimbiya a matan aljan, saya saya ƙauna ta mamaye ruhinki baya baya.
Ki ja cikin ki ba na san ki.
Saya saya.
Ki ja cikin ki ba na san ki, je ki bar ni.
Ya gimbiya a matan aljan, saya saya ƙauna ta mamaye ruhinki baya baya. He karkasa ido ya zubi da hawaye, saya saya ka san gare ni kai rinjaye, baya baya in ka banni rayuwa ta yi tauye, dan Allah ka so ni zo kama ni na yi ba. Ya gimbiya a matan aljan, saya saya ƙauna ta mamaye ruhinki baya baya.
Kukan ki ba ya sa na ji tausayi.
Saya saya.
San ki ko a zuci ba ya rasanya.
Baya baya.
Mai da ni gida iyaye tausayi.
Saya saya.
Ki mayar da ni gaban singar su, ki je ki bar ni.
Ya gimbiya a matan aljan, saya saya ƙauna ta mamaye ruhinki baya baya. Ya gimbiya a matan aljan, saya saya ƙauna ta mamaye ruhinki baya baya. Ya gimbiya a matan aljan, saya saya ƙauna ta mamaye ruhinki baya baya.
Kai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Kai Alhaji Iro!
ولا نوم.
Kai Alhaji Iro!
ما في الأرض
Kai Alhaji Iro!
عنده إلا بإذنه.
Wallahi ba zan fita daga cikin yaron nan ba.
ما خلفهم ولا
Wallahi ba na sa ran zan fita daga cikin yaron nan wallahi. Malam Iro! Malam Iro! Ka fita daga sabgar Malam Iro! Wannan ba da kake ni ma ba na iya, mu ma ba mun iya shi gaba ɗaya mu. Wannan yaron da kake gani akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin da shi da kakannin shi. Tun usuli kuma wallahi da kai da zuri'ar yaron nan. Kam na fi ƙarfin ku wallahi. Kuma ina son ka sani yau babu abin da kai saka min tun usulin kakannin kakannin da ke jikin su wallahi. Za ka dinga rena min hankali, ka ka dinga mana karatu, ga na mun yashi. Sako zan baka faɗa wa ɗan uwansa da kai ma da ba ka jin magana. Ka faɗa musu. Wallahi kam sai na shanye muku ƙafa. Da kai da ɗan uwan tashi. Kam ɗinku. Alhaji Iro! Alhaji Iro!
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mun ci ƙarfinsu.
Allah zai maganin abu. Ba irin abin da ba a yi maka ba, amma tunda abin ya zama haka, abin ya zama reni, za a yi da ita kafi karfinta. Kar ka damu. Za a kai ka gurin malami, za a baka, a yi maka laya, a yi maka kuma turare. Wallahi da kai da ita har abada, da mu ake magana. Haba, kai ka ce ba da rai. Yanzu za a haɗa maka guru da kuma turare. Ka gane, Allah ya yarda ka fi ƙarfinta. Ka fi ƙarfinta. Wane ita? Ai jininka na da ƙarfi. Ba don haka ba, ina jin abin da za ta yi maka ba kaɗan ba ne. Kwantar da hankalinka, da mu ake magana. Kwantar da kar komai dame ka. Ko ka gani, kar ka damu. Ta daɗe tana maka haka. Eh, wai ita nan ga mai soyayya.
Wallahi haka na gaya miki da yanzu ko ina na ganta, ko ina cikin tafiya ko sai in ganta sai in fara waiwaye.
Ido da ido. Wane ita? Ƙarya take. Ƙarya take. Eh.
Duk abin da ya cancanta na koyarwa kai, saboda ko kaga ba ni da wata ɗaya sai ita. Wannan abun dan Allah za ka mu. Kaga irin zamanin da muke ciki. In muka yi wasa, 'ya'yan musamman na mata za su bijire.
Alhaji, idan har a gonarka ka yi noman farko, ka yi firi, kai maimai, ba ka tsoron ciyawa. A ji tsoron Allah, shi zai kare ma bayanka. Ka tara mutanen da suke garin nan kaf a ce 'ya'yanka ne. In ka mutu kana tsoron Allah sai ya kiyaye su. Alhaji, na amince zan dinga zuwa na koya mata karatu, amma dai akwai wani abu wanda wajibi waɗanda Allah ya hore wa irinka suna bujuro mana da irin wannan. Bari in gaya maka, karatu yakan yi albarka lokacin da ka tashi ka taka wajensa, kuma yakan rasa albarka lokacin da ya zo wurinka, sai ya zo wurinka za a yi gudu. To wannan matsalar gundumemiya ce. Sannan kuma 'ya'yanku ku irinka irin waɗanda suke kirawo mu mu koyar da 'ya'yansu, sukan ɗauki mu malaman da muke zuwa mu koya wa mu koya musu karatu a matsayin bayin iyayensu, wanda babu wannan a tare da mu. Mun daɗe da sanin juna, mukan gaisa kuma wurin jana'iza ko wurin ta'aziyya ko wurin suna ko ɗaurin aure muna haɗuwa, amma baka taɓa gani na a ƙofar gidan nan na ce ka taimake ni da wani abu. To ba ni da sana'ar da wuce in koya wa yara karatun addini, sannan kuma ba zan iya denawa ba, ya zama jinin jikina. Yanzu na yadda zan zo in koyar da yanka dan Allah, kai kuma ka taimake ni, kar ka ganna a rene ka ɗauke ni kamar yaron ubanta ne ko bawansa, babu ɗaya.
A'a.
Kuma duk abin da za a yi zan iya bakin ƙoƙari na yi, amma kai ma ka kare na mutuncin. Ba na neman komai daga gare ka illa ta fahimci karatu.
Alhamdulillah, Allah kuma na fahimce ka.
To.
Falaka kuma malam, tunda dai ka yarda za a yi wannan, to shi kenan sai ka.
Eh, gobe Laraba sai a fara. Eh, fara Laraba. Eh, na gode, na gode, madalla, madalla, a gaida iyali. A, na gode, na gode, sai na koma. Ce ka samu
Malam, ka tsaya.
A. ثم ذكر الرجل.
Summa
ثم ذكر الرجل.
Summa zakara rajula.
Ya ambaci wani mutum yudilin safara da yake tsawaita tafiya a sha'asa mai ƙasa-ƙasa a gabara mai ƙura-ƙura ya nufi yadaihi da yake ɗaga hannayensa
Sannan ya ambaci dalilin safar da yake ɗaya ƙasa mai ƙasa-ƙasa, akbara mai ƙura-ƙura, da miƙe da yake ɗaga hannayensa
ila sama'i zuwa sama, ya rabbi, yana cewa ya Ubangiji, ya rabbi, yana cewa ya Ubangiji.
ila sama'i ya zuwa sama, ya rabbi, yana cewa ya Ubangiji, ya rabbi, yana cewa ya Ubangiji. Wa mad'amuhu haramun,
Mad'amuhu haramun, wa mashrabahu haramun,
wa masharabahu haramun,
wa malbasahu haramun,
wa malbasahu haramun, wa guziya bil haram,
zai bil harami, yawa yara ya cikin haramun.
ya rayu a cikin haramun.
Fa anna yustajabu la, fa anna Yustajabu lahu.
Ma'ana Yustajabu lahu.
Ta yaya za a amsa masa?
Ta yaya za a amsa masa?
Yawwa, to wannan hadisi wannan ya nuna cewa ba wai ki karatu rara rara ki fasara rara rara shine karatu ba. Ka yi karatu ka gane abin da karatu ke magana, abin da ya hana ka ka hana, abin da ya baka umarni ka yi ka yi. Kin gane? Kamar cikin hadisi na biyar da muka wuce, ai ya ce wanda duk ya zo da wani lamari ba irin wannan namu ba, to mai dajje ne a maida masa. Bi ma'ana Allah baya son abin da ba shi ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dan iyawa ko gwaninta ko wani kwarewa a karatu ka ƙara wani abu na ibada ko ka rage wani abu na ibada, to Allah baya so sai ya mayar maka. Misali sallar magariba ka ce zaka cika huɗu, ko sallar asuba ka ce zaka ƙara ta zama huɗu ko uku, to Allah sai ya ce baya so wannan ƙarin da kai ba shi yake so ba, abin da ya ce yana so shi ne, to haka ake so. Koyi karatu ka aiki da shi. Zan ja bakin in fassara miki yake saurare ko? Kuma zakarar rajula, sannan ya ambaci wani mutum da filin safara da yake tsawaita tafiya a shasa a gabara mai ƙasa ƙasa mai kura kura, domin ya dai da yake daga hannayensa ila sama'i zuwa sama, ya rabbi yana cewa ya Ubangiji, ya Ubangiji, wa mad'amuhu haramun, abincinsa haramun ne, wa masharabahu haramun, abincinsa haramun ne, wa malbasahu haramun, tufafi nasa haramun ne, wa guzibil haramun, yara ya cikin haramun, fa anna yustajabu lahu, ta yaya za a amsa masa? An ji ko? Wa Muslim. Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. To a yi ƙoƙari a kiyaye, ba kai karatu kai fassara shi ne, a'a, ka yi aiki da abin da karɓa ba.
Malam, to ina da tambaya.
To Allah sa na sani.
Idan mutum ya sallar magariba ana nafila, in yi sallar isha'i?
Bayan sallar isha'i ai ta yi nafila, ta yi nafila. Ai daga nan har alfijir ya keto kuma sai a raka ta fajr sai asubahi. Eh, ƙwarai kuwa. Allah ya miki albarka. A mai da hankali. Eh, a ji tsoron Allah. Allah musalli ala sayyidina Muhammad.
A'a, wai dan Allah kai wani irin menene haka? Kai wani irin maye ne a cikin mayu? Kai na nawa ne? Jiya ka bi ni gidanmu, shekaran jiya haka ka liƙe min, yanzu kuma abin ya kai har in fito titi ka dinga bi na.
Yanzu sa'a ni ne, ni Aminu ni ne maye sa'a. Sa'a fa karki sa'a fa akan ki fa aka daure ni fa na shiga wani hali fa sa'a.
Kai Aminu, kaiwa.
Yanzu sa'a ai abun kunya ne in ji labarin yau zaki daura aure da wani sa'a. Ya zaki mun haka?
Malam, a ina ka sani? Kuma wa ya ce ka je ka yi rigima har a ɗaure ka a kaina? Fi sabilillahi. Ka ji wata rigima to ba na so. Kar ka kuma ihun to.
Sa'a, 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 sa'a.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
ألم تر كيف
فعل
فعل ربك
بأصحاب الفيل.
بأصحاب الفيل.
كيف فعل ربك بأصحاب الفيل.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, ina yini?
Lafiya lau hajiya.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Sannu da aiki.
Yawa sannu.
Sannu da fama.
Yawa yawa madalla.
A sannu. Sannu da aiki malam.
Madalla.
Sannu.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Amma ki wuce ba har sai kin iya. Ki kula da baki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da malam.
Na alaikum.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina gajiya. Alhamdulillah. Ya himma.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ana ƙoƙari ba?
Allah ya ba mu. Alhamdulillah.
Malam, tun da kake zuwa karatu, ba mu samu mun zauna kan maganan hakkinka ba.
Na'am. Eh, gaskiya.
To kuma gashi lokacin da ya kamata a biya ka ya zo.
Na'am.
To abin da ban sani ba shine kuɗinka mu rubuta maka cek ne ko Abin da ban sani ba shine kuɗinka ya kamata mu rubuta maka cek ne ko a je a ɗebo kuɗi ne daga banki a zuwa baka.
Alhaji, ba na buƙatar komai. Wannan idan Allah ta'ala ya taimake ni ta iya ɗan abin da nake koya mata, to 'ya'yanta sun fita daga cikin jerin jahilai, kuma addinin musulunci ya ƙara samun kawa da ado da ƙarfi.
Alkafta malam, ban gane ma ba. Wannan hakkinka ne tun da farko da muka fara wannan abu. Na gaya ma kana da haƙƙi wanda ya cancanta, mu ne za mu biya ka.
Baka fahimce ni ba ne. Ina da sana'ata da nake yin ci abinci, amma tun da ka ce wannan kai lallai ka matsu ka biya ni, to maimakon a bani a sai abinci a samu bayan Allah ba su su ci, walau da faffe ko ɗanye. In ɗanye ne a ba waɗanda suke da buƙata su kai gidajensu a ci, idan dafaffe ne a raba wa bayan Allah mabukata su ci a cikinsu dan Allah.
Mutum da zai kaci haka, shi kenan. Mun gode da yawa.
Amin, amin.
Ana ji kan muka Alhamdulillah, alhamdulillah.
Amin. Amin. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ Karki ce mene fa'ila ko fu'ila, innama fa'ala rabbuka ba rabbika ba, bi ashabi ba fi ashabi ba, innama bi ashabi, ba'un ce da alif wal kasara, bi ashabi, bi ashabi. Kin fahimta? ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
Yau kyaji. Yanzu da yake kwanciya hankali ya sami a jikinta, dube ta.
Ai na canza.
Ba ta canza ba.
Da ka kafan ta kamar ta takarwa gurgu. Amma yanzu ga kafa ta yi kiba har ana mata zane-zane. Da kuma tunta kamar na sarkin algetu a kandare, kamar na wani abu da ake kira masu kyalta in ji yan boko. Amma yanzu ga kuma to kamar na sarkin algetu. Biyu na sai shanawa take yi.
Ina gaya miki. To ai wannan shine irin tarbiyya da muka samu tun aru aru.
Iyaye da kakanni.
Iyaye da kakanni.
Alhamdulillah.
Yanzu ma so nake in sayi mata mota.
Mota? A'a, ba mota.
Abba, na ji daɗi.
Amma ka sai mata kafar yawon mai gida? In ba ta gidan arewa da na nan Na'am.
Kin ji, kin ji ki.
Ai ka sai mata kafar yawo aka sai mota. Ka hana yawo, yanzu kuma ka sayo mota, lokacin da ka fita za ta fita ma wani bai sani ba mai gida Alhaji.
Ke so nake fa da motan duk a kai su ɗakin mijin.
Yanzu na zance an harba karya.
Da kya gida wani abin nan.
Abba, ni da ina ta murna zan riƙa zuwa gidan ƙawaye.
A kya dinka zuwa gidan ƙawayen ki mana. A hana ki amma a ɗakin mijinki. A ɗakin mijinki ba. A ɗakin mijinki.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Alhamdulillah, na ji magana.
Abba, bisa da aka yi magana sai ka ce aure, ina mijin?
Miji.
Allah zai kawo. Ai wahala ta miji. In Allah ya kawo shi ai an gama.
Duba, mafi wuyan shine kayan ɗaki. Ko? To yanzu haka an yi odan kayan ɗaki yana can a Afafa. Da can na aika ne Saudiya aka nuna mun kayan bai kai yadda ya kama.
Gado fa. Ka san na yanzu irin mai ninke wannan ne.
Za a je, ke za ki je Afafa.
Eh. A Dubai fa. Yanzu na Afafa a ina ka auno tun da ke a Saudiya. Amma na Dubai shine gado wanda za a ninke shi ɗaya bayan ɗaya kamar zani.
To na miki alƙawari da sati ɗaya kan auren za ku je Dubai.
Allah ya kai mu.
Kina ji?
Allah ya kai mu. Allah ya kana canja mata 'yan kunnayenta.
Yawa. Bashir. Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya. Lafiya lau. Lafiya lau. Yawa.
Saboda duk wani gata ke nuna min in kawo ta wanda ya mai da ni mutum. Duk wani gata na da wani abu Allah ne sai Allah ne, amma ga sila. Ce duk ita ma ya kamata in kawo ta don ta san ka, ta san darajarka a wajena da kuma dangantaka da Allah Ubangiji ya haɗa mu da
Wannan ya yi kyau.
shi ne dai Alhaji, duk dai wani tunƙaho ta da meye da nake burgar da nake da duk a cikin abin da ɗinsa nake.
Gaskiya. Da kai za a yi auren?
Insha Allah duka duka dai bai fi saura yau sati 3 ba insha Allah. Za a Eh, insha Allah.
Kai da ita? Allah ya sa a yi da mu. Allah ya sa a yi da mu. Allah ya sa a yi da mu.
Yawwa.
Allah ya sa a yi da mu. To za ku goma? Yawa. Kai. Na daɗe ban ga mace da ƙira. Kyau. Allah. Ina ta zauna ne nan? Ta zauna. Dama ai ka san ina kallo.
Sannu?
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya lau. Sa'adatu.
Tashi, tashi.
Tashi, tashi, tashi mana. Tashi, tashi Sa'adatu. Yau.
Ai komai yayi.
Sai wa ku ai komai yayi Alhaji.
Har manya.
Wato tunda kuka je gidana da Bashir, sai na ga a duniyan nan babu yarinya da ta kwanta min a zuci kamar ki. Kuma na ga in dai a duniyan nan ban aure ki ba, to gaskiya buƙata ta bata gauriya ba. Saboda haka ce bari in zo in gaya miki. Wadan hankali na ya kwanta. Ya kika ce?
To ke banda abinki, me zaki da ƙaramin yaro? Eh, ga Alhaji babba. Ke ma kin san komai ya ji a nema a wajensa. Ba abin da zaki nema biki samu ba.
Ke matan manyan mutane ce. Kuma na riga na gama gina gida ƙirarre zan saki a ciki. Sai abin da kike so zan miki. Sai abin da kike so.
Da Allah saurara malam.
Ai ta sani.
Saurara. Gida za ka gina ka ajiye ni, ni da Bashir ko kuma ni da kai?
A'a, kin ga yarinya, ni fa radimat ne. Radimat da kike ji ana faɗa komai ya ji, ni shi ne. Yaya Alhaji?
Ai komai yayi. Eh, komai yayi.
Ku saurara, bari in ba ku amsa. Kun zo daidai gidan da ya dace a bi da ku duk halayya da kuka bi da mutum. Wallahi wallahi kai ban taɓa tsammanin haka kake ba, ban taɓa tsanin kai tsohon najad ba ne ko in haɗa da ku duka tsofaffin najadai. Dan kuma dukan ku da gemukan ku karako shi wajen SG kasa ta 25. Wallahi da na san Bashir zai kai ni wajen ka. Za kai mayaudari ne shi kai shi na san da ba zai yi hurɗa da kai ba. To wallahi shawarar da nake ba ku da ku rufa kan ku asiri, wallahi tun wani ku tattara tsummokaran ku ku bar muku gidan da ko muku irin kwartaye.
Kin ga yarinya, ni fa radimat ne.
Alhaji. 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 Ka kwantar da hankalinka. Ai yarinya ce. Yarinya ce karama, bata san yanzu kuruciya ce take ɗiban ta.
Ba da mu tafi kawai Alhaji.
Eh? Ni na san ubanta. Alhaji, tun da ka riƙe wannan fa abun fa. Wallahi duk wani makami na duniya, wallahi zaka duk wani abu na mashkila ta duniya, tun da Allah ya baka wannan, wallahi zaka iya fatali da shi ka fita kansa. Na san mahaifinta kuma akwai wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ba me yake faruwa? Me yake faruwa? Ba ni labarin.
Wala Umma, tun jiya kaina ke ta ciwo.
Da me kuma? Wannan aman kwana nawa ko sati nawa?
Yau ne na fara.
Yau ɗin nan kawai? Faɗa min gaskiya, faɗa min gaskiya.
Ina ji.
Ya salam. Zazzabin da zazzaɓin ba wani abu? Mun yana yawa? Kina jin jiri ne? Baya, mu je gida, tashi mu shiga ciki. Allah ya kiyaye. Ya salam.
Bashir, ashe ban taɓa tsammanin wannan tsohon tsohon Najid ba ne, makiri ne wannan. Ka san me ya min?
Ke tsaya da baki ke ni gidana.
Shi fa wanda muka je muka gaisa da shi uban gidan naka, wallahi nan ya zo ƙofar gidanmu su uku ya ce wallahi yana ƙaunata zai gida.
Ce tsohon na tudu. Kin ga, bari in gaya miki wani abu. Idan ƙawaye suna zuwa suna zuga ki ko kuma wani abin nan, tunda muke da ke ba kya man ƙarya. Tunda muke da ke muna zaman lafiya. So bai kamata kuma yanzu ki fara wani ƙarirriki da abubuwan da ba kya yi ki fara yi.
Yanzu ba ka yadda ba.
Mutumin da yadda muke da shi zai zo ya ce yana son ki. Yadda yake darajanta ne yake mutunta ne rasa wacce zai nemi a duk duniyar, duk irin matan da suke son zai masu kuɗi da yake harka da su. A ce wai ke ce zai zo ya ce yana so.
Lalle na?
Kuma bayan na riga na nuna miki cewa ke zan aura.
To yi haƙuri, in dai na ya ɓata maka rai a bazzance, ka yi haƙuri shi kenan, na yi ƙarya.
Da Allah ki dan Allah, da Allah ki
Amma dai in kare yana yawo zabo na yawo, dole wata ran sai sun haɗu.
da Allah ki daina wannan magana.
Amma ka yi haƙuri. Eh, to ya soyayya. Ka yi dariya.
Wallahi ban yi niyyar yin dariya sai da magana.
To shi.
Amma kawai dai da Allah ki daina irin wannan. In ma ƙawayenki suna baki shawara ki daina.
To na daina. Na daina, ya haƙuri.
Yau ba zan zance ba, na riga na samu na rana can fada zan yi ci.
Salamu alaikum. Alhaji. Alhaji. Haba Alhaji. Haba Alhaji. Me ya dame ka haka? Me i zafi? Haba Alhaji. Na lura da kai gaba ɗaya kwanan nan baka cikin sukuni. Baka cin abinci. Baka bacci. Me ya dame ka haka? Me ya matsanta maka haka wanda zaka ɓoye min shi? Ni ce matarka. Matarka ko marfin asirinka ce. Alhaji, me yake damunka?
Ba komai. Ba komai.
Alhaji, in baka gaya min ba, za ka gaya wa? Matarka ce fa ni. Ni ko ai na ga da koma tunda baka cikin sukuninka. Baka ci, baka sha, ina lura da kai.
Ya miki ba komai. Ba komai. Na je abubuwan kasuwa haka. Mutane sun ci bashinka ba su biya ka ba. An ɗau kayanka an tafi da shi wata ƙasa can ba ka ba. Wani abubuwan da su ne suke dama su hana ni bacci wallahi. Amma ban da wannan ba wani abu. Harka ce dai ta kasuwanci kawai, ba komai, ki je ki kwanta.
Alhaji, idan harka ce ta kasuwanci gaba ɗaya matarka ce ni da 'ya'yanka da yaran gidanka. Duka sai mu haɗa a ta addu'a da malamanka a ta addu'a. Amma wannan halin da kake ciki sai ya jefa ka cikin wata cuta ta daban. Ka yi haƙuri.
Na ce miki ba komai.
Ka yi haƙuri to. Sai da safe.
Allah ba mu alheri.
Dakata ka ji. Na san dai duk abin da na nema a gurinka za ka yi min. Duk abin da na nema a duniyan nan za ka yi min, Bashir. Bashir, ka taimaka min. Wannan maganin wannan cuta da take jikina, Bashir, tana hannunka. Ka
Taimaka mu. Yawwa. Kana ji ko? Wato ina yarinyar nan da ka zo da ita aka samu ku rana. Sa'adatu. To Bashir, daga ranar da ka zo da yarinyar nan, wallahi na kasa bacci, na kasa kwance, na kasa zaune. In ban da tunanin yarinyar nan ba abin da nake. In na rufe ido na an ganta, in na buɗe ido na an ganta, in na zo sallah an ganta. Bashir, maganin wannan cuta ta ita ce in auri wannan yarinya. Ka haƙura Bashir, ka je ka nemi wata, duk abin da kake so wallahi zan baka.
Haba Alhaji. Yanzu ka rasu wacce za ka ce sai yarinyar da aka riga aka samu mana rana yau saura kwana 3 a ɗaura mana aure. Kawai shi kenan sai in zo ɗauka an baka. Haba Alhaji. Billahi lazi Alhaji, banda dai ina ganin nauyin ka da girman ka.
To ai kai ka ce za ka iya taimaka.
Billahi lazi Allah da sai in ce baka da mutunci wallahi. Haba Alhaji. A'a, yarinya na riga na ka san irin wahalar da na fi sabilillahi. Ni ba zan taɓa cewa baka da mutunci ba.
To ka manta abin da na yi maka tun da ka taso.
Ko me nake so a duniya take ita. Kayan duniya masarufi suyuwa ne a kasuwa, kayan masarufi ce Alhaji. Omo ce ita ko gishiri ko abin nan.
Zan ɗauki matar da za a aura ta
Sunna. In tsayo wata za ka yi ka miƙar da kafafuwanka a sama ka abin da billahi lazi Allah sai dai gaji ka faɗi. Amma wallahi yarinya na ba abin da zan yi kai. Haba Alhaji.
Haba Bashir, haba Bashir.
Billahi lazi Alhaji, ni dai ba zan ce baka da mutunci ba Alhaji.
Eh Bashir, da Allah ka Bashir.
Wallahi ba zan faɗa ba. La ilaha illa huwa Alhaji. Kafin karasa gida dan Allah da Annabi zo da shegu.
Alhaji, wannan yaron bai da mutunci.
Ke daga ina kike?
Umma ce ta aiko ni.
Na ce daga ina kike?
Umma ce ta aike sunanta Ramatu.
To, dawo zo nan tuna ma ina son magana da ke. Wai ke kina da wani uba wanda ya fi da wani abu idan ya sami ki ba za ki faɗa min ba? Eh, me yake damun ki?
A rashin lafiya ce kuma na ji sauƙi.
A can ba ki san baki da lafiya ba ne ki faɗa mu? Eh, tsaya in gaya miki, daga yau in har wani abu ya same ki na zo ina jin a bakin ki ba ke ce kika zo ki faɗa min ba, wallahi in zan bata miki rai. Ita da ki dube ki kuma in sake zuwa gida in ji baki nan ko kuma wani abu ya same ki an ja baki in ki. Na ce ya kamata ki zo ki faɗa mun kina da wani ne wanda ya Da Allah kama hanya. Ni mene ne haka?
Cikina ne ke ɗan juyawa.
Cikin ki? Ina ta ciki?
Ai na ji sauƙi.
Ke? Irin wannan ciwon ciki. To tsaya in gaya miki. Ki je ki ya ina dawowa zan kai ki gun likita na. Dr. Khalid zai zo ganki. Zai duba ki. Ki shirya.
Ka gane? Abin da ke so ka gane. Kaga da kyanka asalin ka gane? Wannan yarinyar dan a yau me in kwalbin ta me mata nawa ne za su san ka. Yanzu misali ka gane to ya ce shiga abin da yake so, abin da yake so ka gane guda ɗaya shine idan har ya yadda ga akan abin da yake so, idan ya ɗau kuɗin ya baka, sakan mara matar, ka gane? Idan ka saka mara matar ana bar shi daga baya, kai kuma sai ka je ka zaɓi wata wadda ta fi ta kyau, tunda kai fa kyakkyawa ne, ka gani? Ba abin da ka nema ka rasa sai dai ɗan abin hannu. To tunda har zai baka abin hannu, sakan mai matar ya aura ya baka abin hannu, kai kuma sai ka je ka auri wadda kake so.
Amma gaskiya ka ban mamaki wallahi. Dan ban taɓa tunanin makamancin irin wannan magana ma zai fito daga bakin ka ba. Shikenan sai in bi kuɗi a ɗauki dukiya a bani, sai in sarwantar da rayuwata. Duk halaccin da yarinyar tun nan ta mun a shekara da shekaru, mutanen da suka fito ta ƙi su saboda ni rana ɗaya kawai a nuna min kuɗi, duk sai in manta da wannan alƙawari da komai sai in juya mata baya. Haba da Allah. Ai Aure shine abin da mutum ya kama motsa, especially aure na farko. Mistake kuma da za ka yi aure na farko, in ba wahala, in ba sa aka ci ba, za ka taɓa gyara ba. It's the mistake you make forever. To shi yasa duk abin da za ka yi na abin nan, in tsaya aure wacce nake so, ta ina ƙaunata, tana ƙaunata, ina ƙaunata. Mu zauna, duk abin da zan gaya mata ta ji. Rayuwata ta inganta, ta inganta, ta ƴaƴanmu ma ta inganta. Amma ba in bi dukiya ba, in zo ina rabi shiga rabi. Ka lalubo wannan ta gudu, waccan ka kama ta ta silli. Wannan ka damƙe ta ta ƙwace. Wannan ka riƙe ta kuma ta magula.
To in ban da abinka, shi ita ma wacan auren ta za kare, ai aure ne, aure yana fin aure ne. Ai abin da nake so ka gane kenan.
Kai ma ka tafi da budurwarka wacce za ka aura. Ai kai ma duka sura kwana 14, ka tafi da ita gidansa, in ya gani in ya so kai sai ka salwantar da ita.
Sai ka je da ka tawo da hula da ana nuna ma hanta ka samu kuɗi kana wannan jika.
Kuka da hawaye kin yi alayi, bakin ciki yayi fal.
Raɗaɗin soya ci tura.
Eh, soyayya mini sarse, zuciya yayi ɗauri ya kafa terike. Rabuwa da masoyi kin ban kwana dangar sauke ka rushe. Kuka da hawaye kin yi alayi, bakin ciki yayi fal.
Raɗaɗin soya ci tura.
Na yi tsumaye na yi jira, san ki ya sa na yi gangara, sai daga ƙarshe kika so ni da yaudara. Na zaci zaki ɗan mara, ki karrama sauƙi hattara, zama bisa ɗauri ya saka kika gundira. Ki sa na hawaye, kin yi alayi domin sauƙi ka tsallake, ƙauna kika janye, tawaye kika yi a zamana da ke. In dai sau haka yake da zafi to ni gara na datse. Kuka da hawaye, kin yi alayi, bakin ciki yayi fal.
Raɗaɗin soya ci tura.
So yayi masa sarse, zuciya yayi ɗauri ya kafa terike. Rabuwa da masoyi kin ban kwana dangar sauƙi ƙarshe. Kin san dai so yana da zafi ya riƙe zuciya. Shauƙin ƙauna ba adadi da na yi ɗawainiya. Akan ki na aikata kisa na kai ya zamo na sha wuya. Hukuncin ɗauri ya faɗi kai na zancen gaskiya. Ya zamo na yi bursin na yi kiyasin in na fito zance yadda ke. Sai gashi yanzu babu ke kin manta ni ke shallake. Manta da ni an ɗaura aure don ba ni ke karatse. Kuka da hawaye kin yi alayi bakin ciki yayi fal.
Raɗaɗin soya ci tura.
So yayi masa sarse, zuciya yayi ɗauri ya kafa terike. Rabuwa da masoyi kin ban kwana dangar sauƙi karushe. Dangar soki kara sai kuna baki bidar niyya. Kika sa na yau tagumi domin kin ƙaryata alƙarya. A baya kin linke ni da sokin bi ni da soyayya. A yanzu kukin sauyo ra'ayi kin ce so ba niyya. Kin karkaɗa suna kin hiyana kin ce ba ni ba biki. Kuka da hawaye na zubowa domin na san ba biki. Kin mini nisa shimfiɗar so ita ce yau kika dase. Kuka da hawaye kin yi alayi bakin ciki yayi fal.
Masa sarse zuciya yi ɗauri ya kafa terike rabuwa da masoyi kin ban kwana dangar sauke karushe. Kuka da hawaye kin yi alayi bakin ciki ya yi fal.
Raɗaɗin so ya ci tura.
So yi mini sarse zuciya ya yi ɗauri ya kafa terike rabuwa da masoyi kin ban kwana dangar sauke karushe. Kuka da hawaye kin yi alayi bakin ciki ya yi fal.
Raɗaɗin so ya ci tura.
Kuka da hawaye kin yi alayi bakin ciki ya yi fal.
Raɗaɗin so ya ci tura. Raɗaɗin so ya ci tura. Raɗaɗin so ya ci tura. Raɗaɗin so ya ci tura.
Alhaji, ni haka na sami tana amai ta kai minti na amma ba gaggautawa.
Kika ce?
Eh, haka na same ta.
To me ya kawo aman?
Allahu alam, abin da ke nuna min dai da ta kare aman na kamo ta na kai ta ciki, sai nake ci mata me a ruwa dan ya ban tsoro lamar. A matsayina na tsohuwar mace na uwa. Duk abin da zai baka tsoro ba sai an faɗa maka ba. Daga gani ba ɗaya amma ka ji a bakin yaro ta ce kat. Sai ta tambaye ta mene me yake faruwa, ta ce kasala, amai, ciwon kai da zazzaɓi. Shi ne na ci barka so shi da maka domin abin sai an duba.
To yanzu ya jikin nata?
Jiki yadda ta faɗa mani sauƙi a yadda faɗa, amma ni a ganina ba sauƙi.
Ban gane ba su.
Da wani abu a ciki, da wani abu don ba ka faɗa ta ce ya ka ce. Sai dai mu duba mu ga abin da ya dace. Likita ne na gida, in kuma kana da wani likitan ka mu kai ta domin kar abu ya zo ya kwaɓe.
Dan Allah shiga gida.
To Alhaji, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Na yarinya. Dole na kuma likita.
To wai ke za ki tsaya kina wani bin sa ne laga-laga? Kina wani cewa wani kina ganin girman sa, girman sa ne me? Ki gaggaya mana magana kawai. Ki zagar in ta kama ki tofa mai yau ki tofa mai. Ke in ya gaya miki wata magana ki ce kare, kai kare ma ya fi ka daraja. Ki gaya mai magana da za ta bata mai da zai ga ba shi ma ba ke kawai. Ki tsaya kina wani abin nan.
Ni wai da tsoro nake ka in je in kaso auren kuma ka zo ka ci baka aure bazawara.
Ba na aure bazawara. Ani ba bazawara nake gani ba, ni ke kawai nake gani, ba ruwana da wani wai wani bazaura ko ni kawai ke na sani kawai. Saboda kawai ki zagi. Ki
Ni kaga ba abin da za ka ce mu. Ba abin da za ka ce mu. Da ba ka tausaya mu. Ba ka tausaya mu, ba ka ganin irin wahalar da na shiga. Akan yarinyar nan fa ba abin da kaga dubi ciki na ba. Akan yarinyar nan ciki na ya ba.
Alhaji, kada a je a yi ta kashe kuɗi ne kuma ta zo yarinyar daga ba ta ki. Ce na yi ya ga ƙoƙarin nan.
Kai da an yi magana sai ka ce wani wai a je a kashe kuɗi yarinya. Ka taɓa ganin da kuɗi ba su yi aiki ba? Ka taɓa ganin gurin da aka kai kuɗi kuɗi ba su yi aiki ba? Eh? Ka ce ya iyayen yarinyar nan malauta ne kuma kwaɗaita ne. Ga kafa kafar da za ka shiga. Eh? Amma kullum sai kaga ni fa a shirye nake.
To
In dukiya ta gaba ɗaya za ta ƙare in dawo ina yawo roƙon bara.
abin da dai uban bara.
Ha? Akan wannan yarinyar wallahi sai in yi. A kanta.
Alhaji ta ce haka duk komai za a yi shi. Za a yi shi.
Ni fa na gaji da wannan alƙawarin. Na gaji da wannan alƙawarin. Ni zan nemi wata hanya. Zan nemi wata hanya. Ka ji ko? Wallahi.
In dai a kanta ne za a je ko ne za a kashe. Za a ba wa iyayen kuɗi. In Allah yadda sai ka aure ta.
Amma yarinya kullum kullum sai ta tunanin ta hana ni bacci. Kullum ne a kasuwa ban huta ba, a gida ban huta ba.
Allah ya kama ka. Wallahi kuma Allah ya bankaɗe ka. Dama an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ya ta ji kunya. Yau ko ka ji kunya tunda asirin ka ya tono wallahi. Ashe ni duk begen marigayya nake kada abin da kake nufi. To wallahi Allah ya isa tsakanina da kai.
A
Allah ya isa kuma Allah ya bi min karo. Da ka je titi ka yi bara ina tare da kai, sai dai in na fita ka je can ita mai ƙashin tsiya ɗin ku je ku tare in banda abin kunya. Yau ma an banda tsofaffin na jadu masu abin kunya. Yaushe yaron ka daga ya kawo maka ka ga mata za ka arata haka ka ce lalle ita kake so, ina za ku ga daidai, ina za a ga daidai. Ka ce ita kake so, ina za a ga daidai? Kai kuma baƙin munafiki, algungumi ido a tsaitsaye ido a gobe. Dama abin da yake kawo ka kenan, baƙin munafiki. To duk wani abinci ko ta fura da ake fita da ita daga gidan nan ka sha an daina. In gaya maka ji kuma ka ɓace ka ɓace min da gani, in ba ka ban ɗauko taɓarya mam in rarrabe ka. Eh, tsufa ya gardama wallahi, tsufa ya gardama a gurin. Kar ka ce mun ƙala, kar sake ganin ka a filin area nan.
Maganar ba fa haka take.
Wannan ne ba haka take ba, munafiki.
na ina da san ka za ka mata bayani ba.
Maganar da ake daban.
Magana duk da Allah ni kuma shiru.
Ka mata bayanin abin da yake faruwa.
Tsofaffin jadu. Tsofaffin kwaram kawai. Me amfanin tsufan kada lame shi.
Maganar
Tsufa ya gardama. Wallahi yarinyar da yaron ka matan yara geme geme ka ce ita kake so. Me ake da halinku? Me ake yi da halinku? Har ka ce wai gara ka yi bara. Ka yi bara akan matan yaron ka da bata zo hannunka ba. An ji kunya kuma ni da kai wallahi a cikin gidan nan. Bala'i salamu alaikum, masifa salamu alaikum da ni da kai kuma ba jin tsoro ba girmama yanda nake maka. Wallahi bala'i mun dinga yi kenan a gidan nan.
Yau sa zo ka gaya min wannan malam me amfani sa nan gidan, ya aka yi ya ta yi ciki? Gaya mini. Gaya mini. Ka zo ka tsago wannan malami kullum karatu ya ci gaba ya ki ci baya. Daga alaƙar kai babu ƙari shekara 3. Ka gaya mini wannan malamin shi ya mata ciki, sai ka gaya mini.
Ke dan Allah ki mun shi.
Gaya maka shiru a ina. Ma shiru a ina? Ka kama malami ka tsago min shi kullum akan ta ta ciki.
To dan Allah dan Annabi da wannan kike so in ji.
Da wani so in ji ko ni ka gaya min ya aka yi ta ta yi ciki, da wa take hira? Ina take zuwa? Ka kama malami ga karatu ya ɗora mata, ga irin karatun na gan shi. Sai ka gaya min ya aka yi ta yi ciki, a ina ta samu ciki? A ruwa ta sha in ba malam ba ne.
Yanzu ke in ban da rashin hankali na mata, yaya za a yi a ce ki rasa wanda za ki ce shi wannan ciki sai wannan malami?
Ba ni labari ina take zuwa. Ko kai kai mata?
Ki raba ni da cin kashi.
Ko kuma a ruwa ta sha?
Ki raba ni da cin kashi.
Cikin masai na fara. Sai ka bar labari a ina aka yi ciki. Ka kama malami kullum wakur wakur yana tare da ya ga ya ta zargegiya.
To amma wallahi, wallahi,
Irin malaman naka kenan?
wallahi in har muddin na samu cewa da hannun shi a ciki.
Me za ka yi masa bayan ya ƙare maka tsiya? Ya ƙulla maka? Ya bani da zirga-zirga? Ka ban labari kai da ma ni da na samu malamin in na zaune sai ya daina kuɗi zan ɗaga shi. Dan abin da zai masa kenan ga na huce. Ka kawo malami kullum yana tare, suna tare, ba san me yake dora mata ba. Karatu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ta sauke ko bata sauke ba? Ina za ka dawo? Dawo. Gara malamin ni yau ko a yi ta ƙare. Na gaji da wannan abin, na gaji. A yi ce min yata ta yi ciki a
Kaga abin da kuɗin mai sauƙi ne, na gaya ma harkar dala ce kawai, kuɗi ne. Ka ɗau ubanta ka bashi 50,000, ka ce ni na aiko wannan so mutum ne. Sannan ka ɗauke shi, ka ɗau babban cin ɗin nan tawa, ka je ka ɗauke shi ka ɗan zagaya da shi, ka masa shopping ko na dubu nawa ne kai masa. Talaka ko duk inda ya ga naira wallahi cikin sarwa yake. Saboda haka duk abin da nace ka je ka yi, ni ba na son ka je ka kama ma wani accounting ka ce mun ga abin da kashe. Eh, abu a ta mana abin da za ka kenan, abin da za ka kenan, ka ɗauke shi zagaya. In kuka zagaya ka ce ni na aiko ka. Ka gani? Duk hakan nan dai ba wani abu, kar ka ji komai. Ya dace fa ta sa ka gaba a rayuwa.
Yadda ce ta sani ba wani abu. Kuma yarinyar nan da nake son ta na gaya maka, ba abin da zai hana na aure ta. Sai na aure ta. In duniyar nan za ta haɗe, wallahi sai na aure yarinyar nan. Eh.
Sai ka yi istighfari.
Yau.
Wallahi sai ka yi istighfari. Kai Alhaji, ni na gaji da bakin cikin da kake cusa min a cikin gidan nan. Ka ji ko? Ba baiwa ba ce ni. Ko yaushe ba ka da zance sai na wannan yarinya. Ko yaushe ba ka da zance sai na wannan yarinya. To na gaji. Na gaji. Haka kake ci a ɗauki kuɗi a kai ubanta, a ɗauki menene a kai ubanta. Ni ina zaune. Akan ₦1,000 yanzu nan sai ka kama faɗa ka ce me aka yi shi, me aka kashe. Amma ina jin